Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Jangon, wallafar Hassan Abdullahi Hunkuyi. Bayan Kausar ta samu lafiya sun koma gidanta, kwanansa ɗaya ya koma Kano. To a nan ta kuma sake riskar kanta cikin wata matsalar na kwartaye. Makwabtanta maza kan kawo mata ziyarar neman haɗin kai don su aikata masha'a. Wannan al'amari na ɗaya daga cikin abin da ya haddasa mata son komawa Kano kusa da mijinta. Ta sha roƙon Allah akan da ta aikata zina gara Allah ya ɗauki ranta. Tana nan cikin wannan jimamin ran nan ta yi karin kumallo da wasiƙar karta kwana. Wannan shine ya asasa mata son komawa kusa da Sani. Ko mahaifiyarta bata faɗa wa ƙudurinta ba na zuwa Kano, hakika Sani bai yi amanna da zuwanta ba, musamman da ya ji furucinta. Yau ina son zuwa ƙauyen ku sadar da zumunci. Bata faɗa masa farmakin da makwabta ke kai mata ba, haka kuma bata tuhume shi da batun ƙarin auren da aka guntsa mata yayi ba, kamar ba zai ce uffan ba, sai kuma ya haɗe fuska a gadarance ya ce, bana buƙatar zuwan ki ƙauyen mu. Dan za ki yi da na sani, amma idan kin nace sai kin je, to ga fili ga mai doki nan. A ranta kuwa cewa ta yi, ko ana ha maza ha mata sai na je don warware zargi da zato na wasiƙar da aka yi min a waya. Na fa abin da ta karanta ya yi ta dawo mata, wawiya, kina nan mijinki yana can yayi aure baki sani ba. Ko da ta gama tuno hakan sai ta ƙara samun ƙwarin gwiwar tunkarar mahaifarsa don bin diddigi. Washe gari dama Sani bai kwana a gida ba, Kausar ta yi wa ƙauyen mijinta tsinke, turƙa shi, ai da shigarta gidansu Sani ko zama ba ta yi ba, mahaifiyarsa ta fara yayyafin bala'i. To tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba, me ya dawo da ke cikin rayuwar ɗana? Wani sharrin kika kuma ƙullowa ki liƙa masa? Har iyayenki su iya doka min kira a waya, su nemi shafa wa ɗana baƙin fentin da zai mutu da shi bai goge ba. Wani ƙaton ne kuke hulɗa da shi da har ya ɗarka miki ciki kika liƙa wa ɗana? Iyayenki sun ce an yi miki aiki an cire miki mataccen ɗa. Gara dai da ya raba gardama ya ƙi zuwa da rai, don wallahi ba cikin Sani ba ne. Na daɗe da sanin kun rabu, rabuwa ta har abada, to don me za ku yi masa bita da ƙulli? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Kausar ɗin ta faɗi kenan tare da sanya kuka. A daidai lokacin ne mahaifin Sani ya shigo yana gungura mashin ɗinsa, ya kafe mashin ɗin sannan ya nufo wurin Kausar ɗin yana faɗin lafiya ne ko? Kausar ta daɗe da sanin Malam Lawali yana da sauƙin kai da ɗan burbushin sanin ya kamata, shi yasa ta tsagaita da kukan. Har ya iso gare ta yana faɗin yaya aka yi, menene ya faru? Ta zauna a ɗarare ta yi masa bayani sama-sama, ta ci gaba da faɗin Sani ya zo gidanmu a gaban iyayena ya ce ya mai da aurena da shi. Malam Lawali ya karɓi lambar wayar mahaifinta ya kira shi, sun ɗan yi maganganu na fahimta, a nan suka gano ashe mai da Kausar Sani ya yi. Sam iyayensa ba su san yana tare da Kausar ba har lokacin, amma a ɓangaren mahaifin Kausar sai ya danganta ƙin faɗa wa iyayensa da Sani ya yi akan ya mai da aurensa da Kausar duk cikin jazabar santa ne. Ya yi gudun kada ya rasa ta ne, ƙila idan mahaifiyarsa ta ji batun mai da auren ta hana shi. Kausar ta dawo gida da ɗungume min baƙin ciki, to amma ganin gidan a hargitse sai ya kuma hargitsa mata hankali. Komai na gidan an haɗa waje guda, gashi bata ga fuskar da za ta tambayi uban gayyar ba. Shi ma bai tambaye ta sakamakon zuwan ta ƙauyen ba, ya ci gaba da magana ƙasa-ƙasa a waya, ban ji daɗin haɗa min kaya da kuka yi waje guda ba. Zan iya kai ku gaban hukuma kun sace min wani abu. Gida ne na ce ku bar ni zuwa jibi, to menene na san jin ina zan saka ɗaya matar? Yayi tsaki ya kashe wayarsa, ita dai Kausar kanta a ɗaure yake, bata ce uffan ba sai ma bin sa da kallo da take yi. A taƙaice dan hijira suka yi zuwa wani gidan mai ɗakuna biyu. Ta so ta tambaye shi dalilin tashi daga wannan gidan mai ɗakuna uku zuwa mai ɗaki biyu, amma san bata ga fuska ba. Kuma ita a tunaninta ma gidansa ne, domin tun farkon aurensu ya faɗa wa iyayenta gidansa ne, ashe gidan haya ne, to ko wannan gidan da suka koma na amaryarsa ce. Da yake Hajiya ce mai ɗan abin hannunta, sai ta wakilta shi a matsayin landlord ɗin gidajenta, shine ya zaɓi ya kai Kausar ɗin ta zauna kafin ya samu mafita. Bayan sun gama shirya komai a muhallinsa, sai ya dube ta cikin cewa ya ce, ki yi haƙuri na munafunce ki, wallahi dole ce ta sa nake miki zuwan a sha ruwan tsuntsaye Kaduna, saboda supermarket ɗinmu ya samu ɗan matsala. Ko in ce kayan ciki sun yi rakwa-rakwa sai mun ƙara jari. Mafari kenan da na siyar da wannan gidan ban yi shawara da ke ba, shine na ba da nawa kasan. Sauran na siya mana wannan gidan. Kamar ta tambaye shi batun ƙarin auren da ake tsegunta mata yayi, sai kuma ta fasa. Tare da sanin idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dole za a haɗu.
Ko da Kausar ta koma sabon gida, Sani bai faɗa wa danginsa batun komawar ba. A zaton mahaifiyarsa, ɗanta ya yasar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda tuntuni. Babu mai zuwa wurinta, ita ma babu inda take zuwa. Sannan gidan ba yalwatacce ba ne, domin kusan rabin kayan Kausar bai shige ba. Jibge su aka yi a ɗaki guda. Duk da haka sai da Sani ya kai wasu kayan ajiya a wani waje. Keken ɗinkinta sabo fil da manyan zannuwan gado duk ya haɗa ya kai ajiya. Da Kausar ta nemi yin turjiya da rashin amincewa akan kai mata kaya wata uwa duniya, sai ya nemi juya mata baya ta hanyar ɗaure mata fuska da rashin amsa masa duk maganar da ta yi masa. To amma kuma bayan wani ɗan tunani da ya yi sai ya ce mata, na ga kamar ban yi miki bajinta ba da na kai kayanki ajiya ko? Don kada su lalace ko su salwanta, tunda abin ya zama haka, shi ma wannan gidan sayar da shi zan yi in siya ƙato wanda za mu yi ta tseren gudu. Amma kin san wani abu, ki yi wa mahaifiyarki magana idan za ta siya sai in yi mata arha tunda duk an zama ɗaya. Daɗin bakin nan ya samu karɓuwa a wajen Kausar domin sai da ta yi duk yadda ta yi mahaifiyarta ta sayi wannan gidan akan kuɗi miliyan 5 aka bata takardun gida. Yanzu gidan mallakin Hajiya Ma'u ne, saura da me. Kausar ta yi ta zuba idanu ta ga ranar da Sani zai canja mata gida, amma shiru kake ji. Haka ta ci gaba da haƙuri har tsawon wani lokaci, domin dai mai hali baya fasa halinsa. Ba shi da aiki sai bin mata da hirar haramun. Da kun leƙa wayarsa babu abin da za ku gani sai hirar banza da hotunan wofi. A haka ake wannan zaman kuncin. Wata rana sai ya yi kwana 2 bai leƙo gidan Kausar ɗin ba, yana gidan amarya ko kuma gidan holewa. Idan ta dame shi da kira sai ya yi blocking ɗinta, amma duk da haka Kausar bata fasa hidimomin da a zatanta zai karkato da hankalinsa ba, ya daina wulaƙanta ta. Ita ce wankin kayansa da gogewa, ita ke yanke masa farce da gyaran fuska, amma duk a banza man kare. Ko da yake duk waɗannan abubuwan da yake mata tana ji a ranta ba za ta iya rabuwa da shi ba. To ashe dai ruwa baya tsami banza, da alama da baibayi ya yi mata ta yanda duk tsanani ba za ta guje shi ba. Wata rana ta gama yi masa wanki da guga tana shiryawa a wardrobe ta yi aron gama da katuwar laya har ta ɗauka da nufin buɗewa sai tsoro ya kama ta ta ajiye, amma ta sha alwashin idan ya dawo za ta tambaye shi. Sai dai kuma a ranar Sani bai dawo gida ya kwana ba sai washe gari da hantsi ya shigo gidan yana muzurai. A lokacin da ya dawo ya iske Kausar ta wargaza komai na wardrobe ɗinsa, ji yayi kamar ya rufe ta da duka, ya ce da izinin wa kika buɗe min ma'ajiyar kayana? Wa ya ce ki yi min bincike? Wato binciken wayata da kika shayi bai yi miki ba har sai kin bincike kayan sawa ta ko? Kausar ta miƙa masa laya tana faɗin ƙarshen munafiki jin kunya. Sani, laifin me na yi ka rubuta sunana a wannan katuwar layar ƙarfe da baƙin zare? To idan ka yi haka ne don ka kafe ni, an yi walƙiya na ga komai. Ashe sihiri ka yi min nake maka wannan mugun san? To kuwa na dawo daga rakiyarka, dole ne mu rabu. Rabuwa kuma ta har abada, rabuwar da babu komai. Ta wabce ashana ta ƙyasta wuta da nufin ta ƙona layar. Cikin sauri Sani ya wabce layar daga hannunta haɗi da faɗin ba sai kin ƙona min hatimi zan sake ki ba. Don haka ki je na sake ki saki ɗaya, yayi wucewarsa. Sauran igiyar auren su guda ɗaya kenan. Sai a lokacin hankalinta ya dawo jikinta, a ruɗe take faɗin yau na shiga uku. Anya zan iya rayuwa babu Sani kuwa? Anya zan iya faɗa wa iyayena na yi ta'asar da aka sake ni? Babu wanda zan faɗawa. Kuskure ne a saki mace ta ƙi bayyanawa. Wannan shine abin da wata zuciyar ta raɗa wa Kausar. To amma zuciyar tsoro ne ya kama ta na abin da zai je ya zo idan iyayenta suka ji ita ce ta nemi sakin daga wajen mijinta. Kawai sai ta zaɓi ta yi shiru, hikimarta za ta ci gaba da zama a nan ne har ta gama idda tunda gidan mahaifiyarta ne. Kafin lokacin za ta samu wacce za su zauna tare, sannan za ta samu mafita. Cikin wannan yanayin na zaman idda, Kausar ta samu aikin yan power a Kaduna. Zuwa gida ya kama ta dole. Bayan an gama tantance ta, sai ta je gidansu duba jikin mahaifinta, amma ta sha alwashin ko ta zo Kaduna ba za ta je gidan ba. Mahaifinta yana ganin ta ya ce, "Lafiya kuwa na ga kin rame sosai, me yake damunki? Ba ki da lafiya ne?" Kausar tana ɗan murmushi ta ce babu komai Abba, ɗan zazzaɓi ne kawai. Wani ɗan zazzaɓi ne haka dukkin zabge? Ƙorafin mahaifiyarta kenan a lokacin da suka shiga ɗaki. Ji ta yi kamar ta bayyana wa mahaifiyarta ba ta da aure, zaman idda take yi. Bayan ta gama abin da ya kawo ta sai ta koma Kano da kayan buƙatuwar yau da kullum. Ita ce ke ciyar da kanta, ta shayar da kanta, kai komai ita ke yi wa kanta. Ya zuwa yanzu har ta fara siyar da wasu kayanta. Abin da zai baku mamaki da takaici, kullum addu'a take yi Allah ya karkato da zuciyar Sani ya maida ta. Har zuwa lokacin da Allah zai yaye mata jarabar sansa. Tana zaune ta lula kogin tunani, ta tuno da wani ƙullun abu rataye a ban ɗakin su. A lokacin har tana tambayar Sani, menene ka kawo mana ka liƙe a bango? Ya ce bakin matambayi ne a ciki.
Don haka kada ki buɗe, ajiyar abokina ne. Tun wancan lokacin take ta so ta buɗe duk da kashedin da ya yi mata, amma sai ta kai hannu za ta ɗauko sai wani abu ya fusgi hankalinta. To yau dai alƙawarin Allah ya cika. Da sauri ta isa ban ɗaki, ta wafci baƙar ledar nan sai falanta, ta buɗe ledar, wata kwalba ce ta bayyana, ta ɗauko kwalbar ta tiƙa ta da ƙasa, layar cikinta ta faɗo. An nannaɗe ta da farin zare, bayan ta warware zaren ne sai ta iske an sake nannaɗe ta da fata, ta cire fatar, ta sake ganin an nannaɗe ta da baƙin zare. Abinda za ta iya ganewa a cikin rubutun shine sunanta da na Sani. Tsoro da fargaba ne suka yi ƙaura daga gare ta. Ta je kicin ta ƙona su gaba ɗaya, take ta je ta saka yau, a nan ne ta gano lallai sihiri Sani ya yi mata. Bayan ta gama idda sai ta tattara ta dawo Kaduna, a lokacin ne ta sanar da iyayenta batun mutuwar aurenta. An kai ruwa rana, hankula sun tashi kafin su saurari korafin Kausar. A tsanake ta labarta musu komai na abin da Sani ya aikata mata da dukkan munanan ɗabi'unsa. Wai aka ce ba girin girin ba dai ta mai, da yawa daga cikin dangin su ba su yarda da dukkan abin da ta faɗi ba. Kai a dalilin haka sai da aka kira Sani aka tambaye shi, sai ya ce ita ce ta matsa min na sake ta. Ya suka iya, dole suka zuba mata idanu ta ci gaba da zawarci. Da ta je kwaso kayanta ta sha mamaki domin dai kusan rabin kayanta an kwashe, ba ta raba ɗayan biyu, Sani ne zai aikata mata wannan ta'asar. Wani tashin hankalin da Kausar ta fara cin karo da shi a zaman gidan da ta fara shi ne kakarta Hajiya Kande ta shiga gwaba mata magana, zagin yau daban na gobe daban, faɗi take a haka zaki kare da aure-aure, sauran jikokina kowace tana gidan mijinta da daɗi da babu daɗi. Babu wanda ya sani, amma da yake uwarki da ubanki sun kama miki kan maciji kina wasa da bindinsa. Ai duk laifin uwarki ce, ita ke hore miki kunne kika ki zaman aure. To an faɗa miki dama auren yinsa ake dan a ji daɗi ne? Aure ibada ne wanda idan ka yi haƙuri za ka samu aljanna. Aljanna kuwa ba ta samuwa a banza, ‘yar wofi kawai kangararriya. A farkon dawowar Kausar gida mahaifinta ya ɗan fahimce ta. To amma daga baya uwarsa ta yi masa huɗubar Kausar ba ta son zaman aure, ta fi son sharholiya, tun da dama zargin da mijinta na fari ya yi mata kenan. Ita ko mace kan yi albarka ne idan mijinta na fari ya saka mata albarka. To yanzu Kausar ta zama abin tsangwama da hantara ga mahaifinta. Gaba ɗaya danginta suna ganin wawancinta da jahilcinta na rabuwa da Sani, babban malami mutumin Allah. A wannan karin mahaifiyar Kausar ta ɗan fahimce ta, a wurinta ne kawai take samun ɗan farin ciki da lallashi haɗi da nasiha. Ranar Hajiya Ma'u ta ritsa Kausar a ɗaki tana kuka da yi wa kanta fatan mutuwa. Ta dafa mata kafaɗa ta ce, kuka ba shine mafita ba Kausar. Ga jinya ga tashin hankali ga damuwa, ai sai ki samu ciwon zuciya. Cikin kuka Kausar ke faɗin, da ƙuruciyata a ce na yi aure biyu kuma a yi ta zargi na ni ce mai laifi. Mahaifiyar ta katse ta da faɗin, tunda kika dawo nake lura da ke, kusan kwana kike kina kuka, ya kamata ki koma ga Allah, ki riƙi azumin Litinin da Alhamis haɗi da sallolin dare. Zan taya ki gaya wa Allah, ba wai dan bai san halin da kike ciki ba, sai dan shine ya ce ku roƙe ni in biya muku buƙata. Allah ya baki dama da ikon cinye wannan jarrabawar. A cikin zawarawan Kausar har tsohon mijinta Auwal, tunda suka rabu da shi bata ƙara tuna shi ba. Ko mai kama da sunansa ma bata ƙauna. To yanzu haka Auwal yana ta zarya da kai komo a gidan su Kausar ɗin saboda rashin son da take yi masa. Da zarar an ce mata tana da baƙo a falo za ta fara barcin ƙarya, sai idan ta ji ba shi ba ne take samun walwala. Babu yanda Auwal bai yi ba dan ya haɗu da Kausar, amma abin ya ƙi yiwuwa. Don haka ya samo lambar ta a wajen 'yan gidansu ya doka mata kira. Tana jin muryar ta gane mai ita, shi yasa ta kashe kiran. Bata aje wayar ba wani kiran ya sake shigowa. Akalla ya kira a jejjere kusan sau 10. Zuwa can ta ɗaga cikin zafin rai kafin ta fara magana shine ya sha gabanta da neman gafara. Kausar, dan Allah ki yafe min dukkan abin da na yi miki. Ban san cewa Ummu munafuka bace sai bayan kin bar gidana. Ban san ita ce ke yi mana zagon ƙasa ba sai daga baya. Ummu ta shiga haƙƙinki matuƙa, ni kuma ta cuce ni da ta raba ni da ke. Kausar, ina son ki, irin son da ban taɓa yi wa kowace mace ba. Ina ganin lura da hakan da Ummu ta yi ne ya sa ta farraka tsakaninmu. Kausar ta cika fam da haushi, cikin ƙunar rai take cewa, ka makaro malam, domin ihu kake yi bayan hari. Idan maye ya ci ya mance, mai ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Ka manta akwai lokacin da aljanu suka bige ni a kicin, zan faɗi ƙasa a daidai lokacin da ka fito ɗakin Ummu, shine kai saurin tallafo ni kana tambaya ta bahasi. Diyarka ta faɗa min abin da kuka taru kai da Ummu kuka aikata min. Saboda na fara maganganu, Ummu ta ji tsoron kada aljanu na su tona mata asiri, ta ce da kai a gidanmu idan aljanu sun buge ni bulala ake samu a zane ni da shi. Sai aljanun su gudu. Haka ka biye wa Ummu kuka taru kuka zane ni kamar baiwarku.
Har tana faɗa maka wai haka ake yi min, don wata rana da ta zo gidanmu ta tara aljanu sun bige ni na faɗa a ƙasa, bulala aka samu aka yi ta lafta min. Ai walida ta faɗa min a lokacin zaro ido kai kace dan me za a doke ni alhali ina cikin wannan matsayin, kace ba za ka iya ba, ka ci gaba da rirriƙe ni tsawon lokacin da ban dawo hayyacina ba. Sai Ummu ta ci nasara a kanka har ka yarda da batunta. Lallai idan ka zane ni zan dawo daidai. Walida ta faɗa min bayan ka gama duka na sai da ka kwanta zazzaɓi. Amma saboda wulakanci a lokacin Ummu ce mani ta yi daga gidanmu ne aka zo aka bani kashi. Allah ya isa tsakanina da Ummu. Ka manta har gida ka zo ka faɗa wa iyayena ni mazinaciya ce, ina bin maza a waje. Ka manta sharrin da ka ƙulla min na shaye-shaye. Ka manta ka taɓa cewa matarka Ummu mahaifina bashi ya ci a gurinka ya kasa biya shine ya baka aure na. Koko ka manta irin azabtarwar da ka yi min. Ka manta kafin mahaifina ya baka aure na ya faɗa maka ka riƙe ni amana. Ka manta a gidanka sai na samu cutar ulcer saboda yunwa ga kuma typhoid. Katse ta yi da faɗin wallahi duk ban san an yi haka ba. Dakata malam, kada ka raina min wayo da hankali mana, yanzu fa ba irin da ba ne. Kada fa ka manta ba Kausar ɗin jiya bace, duk wani daɗin bakinka ba za su yi tasiri a kaina ba. Tunda baka bani kima da daraja ba, bai kamata yanzu ka dawo ka ce ni ce mai kima da darajar da kake kwaɗayin zaman aure da ni ba. Abu ɗaya yanzu nake jiye maka, muddin na kai ƙarar ka wurin Allah, muddin na ƙiyafe maka, ‘'ya'yanka za su iya samun kansu fiye da yadda na samu kaina. Bana fatan ‘ya'yanka Allah ya jarabce su da irin haka, wa ya sani ko ka yi saken da rayuwarsu ta lalace, ko da yake menene ma nawa a ciki idan rayuwarsu ta lalace, abin da ka yi ne dole a yi maka. Duk abubuwan da suka faru da ni a zamanin zamana a gidanka yau sun dawo min sababbi fil. Wai naman miya wannan sai dai a bana a ƙirge saboda ina cinyewa dan na zama kora, hatta magi sai an ƙirga min. Haba jama'a, me zan sake yi ne kuwa a gidanka? Murya a disashe ya ce, tabbas ne mai laifi ne. To amma Kausar, kin taɓa tambaya ta duk abin da Ummu ta faɗa miki daga bakina ne? Wallahi kin ji na rantse duk ƙorafe-ƙorafen da kika zayyano ban san an yi haka ba sai daga baya. Haushi ne yasa ta katse kiran ta ma rufe wayar gaba ɗaya. Tana matuƙar jin haushin kanta idan ta tuno irin zaman da ta yi a gidan Auwal. Ina ganin ya mance abubuwa da yawan da aka yi min, bari in tuna masa ta hanyar rubutacciyar saƙo. Ta yadda duk lokacin da ya duba wayarsa zai tuno har ya ji bai dace da ni ba. Kausar ta faɗi haka a lokacin ta sake buɗe wayarta, ta shiga akwatin rubuta saƙo, ta fara tariyo dukkan abin da ya yi mata a lokacin zaman gidansa. Ta ce a lokacin da nake maka wannan rubutun ina yin sa ne cike da kyama da tsana, ina so ka tuna lokacin da bani da lafiya a cikin matsananciyar jinya a gidanka. Ummu ta tafi garinsu, ina kuka ina roƙonka ka kai ni asibiti zan mutu saboda ciwon wuyan da ya dame ni, bana iya cin komai ballantana na sha wani abu, amma ƙememe ka ƙi kulawa da ni balle ka kai ni asibiti, ka hana 'ya'yanka su taimaka min. Matarka da ta dawo ka hana ta ta bani abinci, mahaifiyata ce ke aiko min da kayan shayi, daga ƙarshe ka hana a kawo min daga gida, wai ina yi maka tallar yunwa. Ka faɗa wa mahaifina abin da ka ga dama, ya yarda da ƙorafinka ya hana mahaifiyata zuwa gidanka don kada ta ga zaman bautar da nake yi a ciki. Har matarka na yi min barazanar kiran iyayena ta faɗa musu na raina ka. A gabanka aka yi hakan amma baka ce komai ba. A gabanka babana ya kira ni na je gida, na zaci wani abun ne, ashe kai da matarka ne kuka zo ban sani ba, kuka ƙulla min sharrin da babana ya ce ko a hanya na gan shi kada in ce shi ubana ne tunda na raina ka. Don haka kada in nuna shi ne mahaifina ko a hanya tunda bana ganin darajar mijina. Horon bai isa haka ba sai da ubana ya yi wa ‘yan uwana shamaki da zuwa wajena. Har yana faɗin tunda Kausar bata jin magana ta duk wanda ya je wurinta sai na saba masa. Kuma daga yau kada ki kuskura ki sake sanya ƙafarki a gidana muddin ba za ki bi mijinki sau da ƙafa ba. Haba Auwal, idan na tuna rayuwar uƙubar da na yi a gidanka kaina ɗaurewa yake yi sai na ji ina jin haushin kaina. Me yasa na yarda kuka mulke ni, kuka bautar da ni, kuka wulaƙantar da ni, ban nemi ramuwar gayya ba. A lokacin da mahaifina ya yi min kashedi a gabanka me kace? Da a lokacin za a tona zuciyarku kai da Ummu, farin ciki za a ga kuna yi. Ka tuna a ranar tun daga gidan iyayena na dawo gidanka a ƙafa, ina kuka ina tuntuɓe. Kuka zo kuka wuce ni a mota kai da Ummu, baka tausaya min ba balle ka rage min hanya ko ka bani kuɗin mota. Ka tuna da lokacin? Babu abin da ke saka ni kuka da yin nadamar da bata da amfani irin yadda ina ciwo ka ƙi kai ni asibiti har sai da makwabta suka shigo sannan da ƙyar kayar da na shiga motarka. Maimakon ka kai ni asibiti sai ka zarce da ni gidan iyayena. A lokacin bana ko iya magana saboda azabar ciwon haƙori, amma da yake baka da tausayi har kana cewa in je ubana ya kai ni asibiti. A ƙofar gida kace in fitar maka a mota tunda ba na ubana ba ne, da ƙyar na fita.
Saboda tsabar tsoron hukuncin da mahaifina zai yi min, na ƙi shiga cikin gidan, a nan na samu guri na zauna. Duk tsoron dare da nake yi, amma na kau da kai a ranar saboda tsabar wulaƙanci. Ka koma gida ka kira mahaifina a waya, kuka taru kai da Ummu, kuka faɗa masa ɓatacciya game da ni, inda Allah ya taimake ni. Sai a lokacin zuciyar mahaifina ya yi taushi saboda furucin mahaifiyata da ta ce idan ya hana ni shigowa ita ma za ta tafi. A lokacin babu irin addu'ar da ban yi ba akan Ubangiji ya ɗauki rayuwata da wannan baƙin cikin. Awwal, tun da muka yi aure ban taɓa cewa ga laifin da ka yi min a gidanmu ba, amma ni har na bar gidanka kullum ni ce mai laifi. Kai, idan na ce zan zauna ina tunasar da kai abubuwan da ka yi min a gidanka da wanda matarka ta yi min, sai in kwana ina rubutawa ban gama ba. Daɗin da na ji labarin sakayyar da Allah ya fara yi min tsakanina da Ummu, ashe ka sake ta, shikenan ni na yafe maka. Amma don Allah, don girman Allah, wannan ya zama magana ta da kai na ƙarshe. Damuwa da baƙin ciki su suka yi wa Kausar yawa, har aman jini tana yi, zuciyarta tana mata zugi da raɗaɗi. Musamman idan 'yan uwanta da suke uba ɗaya sun yi mata gorin taƙi zaman aure. Hatta kakarta da take son ta yanzu ta bi ayarin masu gaba mata magana, kin ƙi zaman aure ko Kausar? To ko mu zuba ni da ke a gidan nan. Wannan shine kalaman kakarta a duk lokacin da ta fito za ta je amso saƙon da mahaifiyarta ta yi mata, domin mahaifiyar Kausar tana ɗan taɓa siye da siyarwa na kayan kicin, atamfofi da kuma shaddodi. Kai duk abin da mutum yake sha'awa tana ɗauko masa. A mafi yawan lokuta takan yi odar ne ta waya sai a turo mata ta mota. Kakar Kausar tana tsaka da yi mata shagube wayarta ta yi ƙara, ta ɗauka a nitse kamar ba ta da damuwa ta ce, wa yake magana? Direba ne, na kusa isowa, ki yi sauri ki zo ki karɓa. Kakar Kausar ta ce shikenan. Uwarki ta ɗaure miki gindi ko don kin ƙi zaman aure har kayan siyarwa kike kaiwa tashoshin mota ko tur da irin wannan hali, to wallahi ba za a kawo min fitsara a gidan ɗana ba. Kausar bata tanka mata ba, ta fita tana jin zuciyarta kamar ta fashe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.